Bismillahirrahmanirrahim. Tawa ƙaddarar kashi na 12. Abban Munira tun lokacin da ya zo neman kuɗi ya samu aiki cikin sa'a abu yake ta bunƙasa har ya gina gidan kansa, ya yi aure, ya auri Zulai mai masifar son kanta. Bai taɓa ba da mata ba, yana da mata da yara har suka hayayyafa. Yanzu yaran su biyar da ita Amira ita ce babba mai shekara 15, sai Isan mai 13 years, Khalifa 10 years, sa'an Salman ne, sai Al'amin yana da 7 years, sai Auta Rauda ita ce mai shekara 4. Haka Abba idan ya tashi tafiya ƙauye baya zuwa da komai, a talakansa fakiri yake tafiya, sai kuma ya kwashe shekaru bai je ba ya dubo su. Ga masifar bin matan banza, matan aure da 'yan mata. Haka babu wanda ya bari. Ko yanzu wayar da yake zai yi tafiya ba komai ba ne zai je illa wata mata da aka samo masa a garin Kano. Zai je ya huta da ita a cewar sa sai yayi sati, saboda ya samu labarin babban mace ce akwai kaya, dan yaronsa da yake garin Kano ya ba sa labarin ta, shine zai je ya ji abin da ake ji a wajen ta har da ake zuzuta ta. Shi da yake ganin mata kala kala babu kalar da bai gani ba, har za a ce wata tafi su, ai sai ya lashe zumar ta ya ji yadda take. Idan ta masa yadda yake so kawai zai mayar da ita daduransa a wuce wajen shi ko garin Abuja sai ya dawo da ita. Hello, gani nan akan hanya. Bai jira me za ta ce ba ya kashe wayar. Anguwa GRA Katsina ya nufa, ƙofar wani tangamemen gida ya tsaya. Subhanallah, tun daga bakin ƙofa ka san ba gidan ƙaramin mutum ba ne. Hon yayi mai gadi ya buɗe masa, ya cinna hancin motarsa gidan. Masu aiki sai sannu da zuwa suke masa. Bayan ya fito daga mota da sanyin idaniyansa ya arba, murmushi ya sakar mata, wato matarsa Sakina, mace ce mai kamala. Ga ta kyakkyawar gaske, da ɗan gudunta ta ƙaraso wajen mijinta, kayan da ya fito da su ta amsa, sai kallon Fad take tana shirin magana. Alhaji Bashir ya ce labarin yana da tsawo, mu je ciki in kimtsa zaki ji komai. Ta ce to. Kamar hannun Fad ta yi suka yi gaba. Alhaji Bashir na bin su a baya, dama ya san matarsa ba ta da matsala. Gashi su duka Allah ya ɗora musu masifar sanya 'ya'ya maza, sai kuma Allah ya ba su mata guda biyu, wato Fadila ita ce babba, sai Anisa Auta, su ne Allah ya ba su. Usama yanzu neman kuɗi yake da Ummita sakarar sai ka ce shine babba da ita, sai wayo yake mata. Kuɗin cikin haɗa ta da 'yan manyan mutane yake, su biya ta ita ma za ta biya sa, kuma ya murji kayan banza. Yanzu haka shine yake ta azalzalanta akan ta shirya shi gaggawa yake. Yauwa baby, ki yi sauri mu tafi. Haba haba kai kuwa, duba fa yadda ka tara min gajiya amma kuma kana ta yi min gaggawa. Bari in shirya a tsanake mana. Ayyo, haka ma zaki ce? Ai baki gaji ba tunda yanzu ma kwana zaki yi ki bar ni ni kaɗai kamar maraya. Ha ha ha, kar ka damu, ai gobe zan dawo. Yauwa ki ga dawo da wuri saboda akwai Alhaji da muka yi da shi gobe zai shigo garin nan, amma ba jimawa zai yi ba, wani aiki ya zo yi kuma yana buƙatar wadda za ta taya sa kwana. Mutumin akwai kuɗi, za mu samu kuɗi ba na wasa ba. Cikin jin daɗi ta ce ai kuwa babu damuwa, abu nasu taya kwana, kar ka damu. Usama ya ce shikenan mu tafi. Fitowa suka yi suka tafi. Nafef shiga suka yi, ya faɗi inda zai kai su. In dai yunwa ce ta kau daga yau. Am doctor, yaushe za a ba mu sallama ne? Ina so in koma gida. Haba Hajiya, ki yi haƙuri ya ƙara samun lafiya. Kar ka damu, zan ke kawo sa ana duba sa insha Allah. To shikenan, ko zuwa gobe za a ba ku sallama tunda yanzu dare yayi. Allah ya kai mu. Amin. Salman dai ya rirriƙe Asma'u kamar wanda za a ƙwace ta daga gare sa. Shafa kansa ta yi da murmushi don momi sakani in yi sallah kaji, dan Allah kar ki tafi ki bar ni. Ya saka mata kuka. Ka daina kuka, momi tana nan tare da kai. Kin cika ta yi, ya ƙara riƙe ta. Zaman ta yi ta shiga lallaɓa sa har yayi shiru. Sallah zan yi, ba zan tafi ko ina ba, amma idan baka daina kukan ba zan tafi in barka. Da sauri ya riƙe bakinsa. Na yi shiru, kar ki tafi. To ko kaifa bari in dawo kaji ko? Ya ce to. Kunya ce ta kama Laila yadda yake wani kallon ta yana lumshe kyakkyawan idanunsa masu tafiya da zuciyar 'yan mata. Rabawa ta yi ta gefensa za ta wuce, ya bata rai ya ce ke dawo. Dawowa ta yi tare da tsayawa a gefensa. Gefen bed ya nuna mata ya ce zauna a nan, kar ki sake ki fita, kina fita sai na mare ki. Laila ta zauna yanda ya ce tana kallo, ya ci gaba da uzurinsa yana kallon ta. Bed ɗin ya haura tare da kwanciya abinsa sai bacci. Laila tana ganin haka ta lallaba ta gudu ta je ta ɗora masa girkin abinci. Munira kuwa waya ta yi wa Kubra, ga sha'awa ta gallabe ta ce dan Allah ya za a yi. Kubra ta ce ke mijinki ba shi da mutunci, ba ruwana, kawai ki hau online mu yi bidiyo call mu rage zafi. A nan Munira ta ce an gama. Haka ta kunna data ta suka fara bidiyo tsirara suna iskanci har suka dan samu sauƙi, sannan suka rabu. Munira tana fitowa falo sai ta yi arba da Laila ta ci gayu nan take.
Ta fara sha'awar Laila, gashi ta rasa yadda za ta yi ta faɗa mata. Zuwa ta yi tare da zama kusa da ita, tana binta da kallo. Laila ta ce, "Lafiya?" Tana ɓata fuska. Munira ta yi gyaran murya ta ce, "Wallahi kina da kyau, ki gode wa Allah ya miki sura mai kyau. Dan Allah jibi nonuyanki gwanin burgewa. Dan Allah kuma Ahmad yana tsotsar su, yana miki yanda kike so. Kin san mazan Hausawa kansu suka sani, ba sa gamsar da mata, cutar mu suke yi." Laila mutuwar zaune ta yi. Laila ta shafa cinyar Laila ta ce, "Wow, kin ji laushin Ahmad yana miki, uwarki nake mata." Kafin ta rufe baki ta ji Ahmad ya sako yana faɗa cikin masifa. Miƙewa ta yi za ta gudu, ya damƙo ta, ya fara ɗimarta kamar jaka, sai da ya mata ligi-ligi sannan ya yi fatali da ita. Munira da rarrafe ta faɗa part ɗinta. Jiyowa ya kan Laila ya ce, "Ke kuma kin tsaya sokoko kina kallo tana taɓa miki jiki. Wai ni me kuka mai da ni ne? Duk ban mori sadaki na ba wato kin yi shiru." Tana shafe ke ga doluwa, waye sani ma ko ta ke daga yau kar ki sake sa ka kayan irin wannan kayan ba da ni ba, ba za ta saɓu ba. Tsawa ya mata, "Tashi ki cire ki canza shiga." Ba shiri Laila ta miƙe ta je ta canza kaya, wata doguwar riga mai gajeren hannu. Tana fitowa da remote a hannunsa, yana kallon TV ya ce, "Juya, oya maza koma ki saka hijab, daga yau da hijab zaki dinga zama a gidan nan." Komawa ta yi sai da ta yi yanda ya ce ta fito. Tashi ya je ko Munira ya ce ta fito ta fara aiki, ba aiki duk an gama gyaran gidan. Laila ya kalla da ke zaune ya ce, "Kwaso kayan wankin ki, komai ki kawo." Laila daɗi kamar me ta je ta kwaso har da wanda ba na wanki ba. Haka ta kwaso ya jibga Munira ya ce, "Kar ki sake ki yi a washing machine, da hannu zaki yi." Munira ta fashe da kuka ta ce, "Ni ka sake ni." Ya ce, "Baki da hankali, kwashi wanki, a banza zan kashe kuɗi na? Sai kin yi bautar kuɗin da na kashe, kuma wallahi ko a ƙawaye ko a ƴan uwanki wata ko wani ya kuskure ya zo sai na karairaya ki. Munira ta kwashi wanki ta yi gaba. Laila tana ɓoye dariya, ya kalle ta ya ce, "Zaki bayani." Zuwa dare bayan Laila ta masa abinci lafiyayye ya ƙoshi, shirin bacci ya Laila ta shiga ɗakin sa sanye cikin kayan baccinta. Ahmad hankalinsa ya tashi saboda yanda ya ganta. Laila ta ce, "Dama zuwa ne muyi wata magana." "Ina jin ki," ya furta yana matsawa gab da ita. Ita ce dama amarya ya kamata dan Allah ka je ka kula da ita. Bai dace ba kar ka shiga haƙƙinta. Maybe tana da tsananin buƙatan ka. Ahmad murmushi ya ce, "Ke fa ai ni daban," ta furta. Ya ce, "Ke kika aura min ita?" Ta ce, "A'a." "To ina ruwanki da ita? Bana son iya yin ku na mata. Yanzu da tafiya na yi ɗakin ta sai ki fara banzan kuka, yanzu kuma ban je ba kina min iya yi." Juyawa Laila ta yi za ta tafi, ya riƙo hannunta da sauri tare da jawo ta. Ba ɓata lokaci Laila tun tana ɗan fusgewa har ta sallama ta fara taya shi. Munira sha'awa ce ta dame ta, lallaɓa ta wuce part ɗin Laila domin ta samu ko ganin ta tayi ta ji sanyi a ranta. Ko idan ta ɗan gogi jikinta za ta ɗan ji wani abu, ko ba komai daɗi ya ishe ta. Tunaninta ɗakin Laila ne, ashe na Ahmad ne. A hankali ta tura ƙofar da ba a sa key ba, tana leƙawa ta hango Laila da Ahmad suna zuba love. Ta ga yadda ya haukace akan Laila, duk sai jikin Munira yayi sanyi. Sha'awar ma ta neme ta ta rasa, baƙin ciki ya mamaye mata zuciya. Ga ɗakin da haske, komai tana gani. Ya tura wa Laila. Munira sai kuka tana cewa a fili, "Ina ma ni ce, ina ma ni ce, ina ma ni ce, wayyo ta fi ta Usama, ta fi ta kowa a samarina, kalle ta, wayyo nice." Munira ta sake leƙawa ta miƙa hannu cikin bedroom ɗin wai a bata. "Allah ya tsine miki Laila," ta faɗa da ƙarfi. Nan take Ahmad ya ji Laila kuwa ta lula bata ganewa. Ahmad jikinsa ya janye tare da lulluɓe Laila. Laila bata san me ake ciki ba sai riƙe Ahmad take. Yace, "Ina zuwa, kishiyarki ce." Nan take Laila ta saki ƙara tare da lulluɓe kanta. Ahmad saboda tantiri ne ba abin da ya lulluɓa a jikinsa, ya tako har inda Munira ta ce ya dinga kifa mata mari. Idonsa yayi ja. Munira tsabar gigita marin bata san ma ta bar gidan ba. Gaba ɗaya da gudu sai a bakin gate ta tsinci kanta gaban mai gadi. Laila da gudu ta kawo masa tawul ya ɗaura. Ƙofa ya buɗe ya ce da mai gadi kar a barta ta fita, idan ta fita a bakin aikin ka. Ya maida ƙofa ya rufe. Munira a wajen ta durƙusa tana ta faman kuka. Ahmad yana shiga ya iske Laila a zaune ta zuba tagumi. Hannunta ya riƙe tare da miƙar da ita ya ce, "I'm sorry, mun manta ba mu kulle ba." Laila ta ce, "Ba komai," kanta ta yi wa. Murmushi yayi yau. Laila ta ƙura masa ido, ya sharban da ta ga murmushin sa sai yau. Ta ce, "Yau kayi murmushi." Kai ya ɗaga mata tare da furta, "I love you." Laila ta sake zaro ido ta ce, "What?" Ya ce, "Ina son ki, ina ƙaunar ki." Yana faɗin haka ya sunguci Laila kamar jaririya. Sai da Ahmad ya gama komai sannan ya shiga lallashinta.
Laila fuskar ta ta ɓoye, ya ce, "Baki yi haƙuri ba?" Tace, "Da ƙyar, tunda ka ji daɗi ai ba matsala." Sake cewa yayi, "Wato ka auri mai son ka yayi a rayuwa gaskiya, kar wani ya sake ya auri wacce bata son shi. Da jin my hero sai a maƙwabta." Fuskar ta ta ɓoye sosai tana so ta yi dariya. Yace, "I'm serious, you are so sweet, my virgin girl." Sai yabanta yake tana jin daɗi. "Sirri na." Tace, "Na'am." Ya furta, "Ke ce sirri na. Allah ya miki albarka da kika dinga so na. Ni yanzu ban ma san wani irin so nake miki ba. Tun farko na ji na damu da tunaninki amma ban furta ba. Ni fa saboda son da nake maka ji nake kamar na baka kaina kyauta." Ahmad ya ce, "I love you." Yau Ahmad saboda murna da nishaɗi da ƙyar ya samu yayi bacci. Munira kuwa tana jin gate saboda tsoron Ahmad sai da ta ga 3 a.m. ko mai gadi ya wuce ɗakin sa. Ita kuwa kamar 'yar aljana tana wajen a tsugunne, sai da ta gaji ta fara jin tsoro sannan ta lallaɓa ta wuce part ɗin ta, ta yi wanka ta kwanta tare da fashewa da kukan wahala. Amma duk da haka Hajiya Babba take hangowa ta Ahmad, ya za a yi ta same ta? Ta ce, "Ai wallahi ko wajen boka sai na koma. Allah ya kai mu gobe." Ta kwanta sai baccin wahala ya kwashe ta. Washe gari tana tashi suka yi waya da Kubra za su haɗu, a ɓoye za ta saci jiki ta fito. Kubra ta ce, "Ke rabu da banza, idan mun haɗu zan biya miki buƙatar ki da kika rasa a wajensa." Munira ta ce, "Ke dallawa yake take, ga shegiyar banana a nan wajen Ahmad, wata lafiyayya, ni shi kawai nake buƙata, akan rashin ta sai zuciyata ta buga. Me kin ga jikinsa fari tas?" Kubra ta ce, "Wallahi komai yayi, kin san wani duk hasken sa to na sai kin gan shi baƙi." Kubra ta ce, "Lallai kyansa ya dire ya kai dan baki gani ba kamar na fusge ta na feci kawai." Dariya suka yi, tace, "Sai mun haɗu." Ahmad kuwa suna tashi da safe fitowa yayi. Laila tana bacci har ɗakin Munira yana shiga ya iske ta tana waya da Kubra, ya fisge wayar ya doka ta da jikin bango. Nan take wayar ta tarwatse ta yi fata-fata. Munira har da fitsari a wando saboda tsoro. Ya ce cikin tsawa, "Mu je." Da gudu ta bi bayan sa har bedroom ɗin su Laila tana bacci cikin bargo. Ya ce, "Shiga toilet ki haɗa my princess ruwa mai zafi, za ta gasa jikinta yanda kuke yi. Ai kin san komai tunda kun saba." Sumi sumi ba musu Munira ta shiga toilet ta haɗa ruwa har da zuba gishiri a ruwan sannan ta fito. Ya ce, "Wallahi idan kika haɗa da zafi my wife ta ƙone sai na dafa ki a tukunya." Munira ta ce, "Wallahi tallahi ko ni haka zan shiga babu mugunta." Ya ce, "Kin sama wa kanki lafiya. Maza to kicin ki mata chips and eggs sai hot tea ya sha haɗi, sannan kafin mu fito ki gyara ko ina na gidan nan har compound." Munira kamar yar aiki ta ce, "To." Da sauri ta fice sai kicin. Lailan sai ya ɗauka ya gasa ta ruwan zafi tana shagwaɓa. Ya gama ta yi wanka tare da tsarkake kanta ta fito ta yi sallah da kansa. Ya taya ta shiryawa, sannan shi ma yayi wankan ya shirya suka cakare. Ta sha lace fari mai ɗan ratsin gold, ya saka farar shadda suka yi anko. Ɗaukan ta ya caka haka ya sauko da ita daga step gwanin sha'awa. Duk abin da ya umarci Munira ta yi aiki kuwa tana compound tana ta shara duk uban girman sa. Tana gamawa ya ce ta bawa flowers ruwa, nan ma tana gamawa ya ce ta wanke masa motar da zai shiga. Munira ta sake fita bayan su suna dining suna rakashewa abinsu. Tana fita ta fashe da kuka, ga yunwa ga aiki. Da ƙyar take takawa amma haka ta wanke mota tas. Ta ce, "Wallahi idan na koma wajen boka kawai haukatar da Laila zan sa a yi." Ta shirya mugunta iri-iri. Tana shigowa Laila ta ji tausayinta har Ahmad ya ce a kwaso mata wanki ta yi. Laila ta ce, "No, haba, bai kamata ba, kai fa ka auro ta, hakan akwai zalunci, ni ma bazan so a yi min ba, to kar a yi wa wata. Ki zo ki ci abinci amarya," cewar Laila. Munira harara ta watsa wa Laila, a ranta ta ce, "Gobe yanzu kina bola kina tsince tsince a fili." A fili kuwa cewa ta yi to, ta zauna ta fara ci ita ma. Ahmad bai san ganin ta a duniya, ya ce, "Zan fita." Laila har mota ta raka shi sai da ya bar gidan ta dawo tana tafiya da ƙyar. Tana shigowa ta ji an watsa mata abu mai sanyi kamar kankara. Munira ce ta watsa mata ruwan kankara mai sanyi cikin ƙaton jug. Laila ta ɗago da fuskar ta duk ruwa ta ce, "Ni kika jiƙa? An jiƙa ki, yi abin da zaki yi don uwarki, shegiya tsinanniya, akan ki mijina yake wulaƙanta ni." Laila murmushi ta ce, "Baki da aikin yi, mu ba mu gaji haka ba, jinin manya ne mu." Ta juya za ta fita, Munira ta fisgo rigar Laila, tana juyowa ta warware Munira da matuƙa har biyu da maruka har biyu. Gaba ɗaya fuskar Munira ta lalace saboda shan marin da take yi a wajen Ahmad. Yanzu ga wani duk ta kumbura. Laila ta yi tafiyar ta ta barta ta ɗora ruwan ashar iri-iri. To masu sauraro, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.